Rayuwar Maryama, al'amarin Maryam, kashi na biyu da shida, wato 26 kenan. Ta alhamdulillah ala kulli hali. Rubutawa Hajiya Rahama Muhammad, yayin da ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku sadaukarwa kyautarwa tukuici ga masoyiya ta Maryama. Sun yanki 'yan gidan nan ba sosai ba, domin ba su taɓa zaton hakan ba. Mimi na zuwa fili kuwa ta fara rawa na kiɗan ƙwarya, domin dama ta ƙware a kai, kuma yau 'yan gidansu ne kaɗai mata, babu maza, babu wani batun kunya. Mama da Fati ne suka fito da rafan 'yan 500 500, ɗaure guda guda, kowacce ta ɓalle aka fara zuba wa Mimi. Nan ta ci gaba da rawa babu kunya saboda 'yan gidansu ne. Mama da Fati suka zo da rafa suka ɓalle suna zuba wa Mimi ruwan kuɗi, wadda ke rawa cikin nishaɗi da farin ciki. Sam ta manta da akwai gidan TV na Arewa 24 da yake ɗauka. Tana tashewa da rawarta ne son ranta, sai da rafar kuɗin da suka ɓalle ya ƙare sannan suka fita. Daidai lokacin da za su fita kuwa, inda Umman Farida ta dawo ta tare su, ta kama hannun mama da na Fati ta mai da su, suka sa Mimi a tsakiya suka riƙe hannun mama. Fati da Mimi ne suka sa mama a tsakiya suka riƙe hannunta suna rawa a hankali cikin jin kunya. Masu kiɗan ƙwarya suna yi, ganin kuwa ruwan kuɗi da ake ne yasa su ma suka ƙara ƙaimi na kiɗansu, tamkar za a fasa tayil ɗin gidan nan. Ƙawayen mama ba su yi ƙasa a gwiwa ba, nan suka zo suka rufe su suna musu ruwan kuɗi, abin da ya gwanin sha'awa. Umma da take gefe a tsaye taɓe baki ta yi cike da hasada da baƙin ciki, ta ce duk an ƙarar da kuɗi a wajen sayan tufafi, sai an je ɗaki a ga babu komai. Wallahi sai na je kai amaryan nan ko da ƙafa ne domin na ga uwar abin da aka zuba a ɗaki. Inda Allah zai bar ni a har Abujan ma zan je in ga ƙwaƙwaf. Ƙarfe 3 aka ce Mimi ta zo, ta yi baƙuwa tana jiranta a falon mama. Da ƙyar aka samu aka fice da ita daga fili rawan nan, ta ce baƙuwar za ta tafi, ba zama ta zo yi ba. Tana shiga ta tarar da umman su Badaru ne, abin da ya mugun bata mamaki kenan. Har ƙasa ta sunkuya ta gaishe ta, ta yi wa Mimi Allah sanya alkhairi. Kana ta ce ba a gayyace ni ba, na zo a gayyar soɗi. Mimi kanta na ƙasa ta ce umma ki yi haƙuri don Allah. Ta ce na haƙura Maryam, babu komai. Nan ta kawo mata set na dinner set kashi pieces 95. Mimi ta dinga godiya, ta kira mama ta gabatar mata da umman Badaru da ke ba su san juna ba. Tana kallon Mimi a ranta tana mamakin canzawar da ta yi a rabuwarsu da Badaru shekara 2 kenan fa. Ta yi mugun canzawa, ta yi kyau sosai. Ita dai tana son Mimi a ranta. Badaru ya cuci kansa da ya rabu da wannan ƙasaitacciyar mace ya auro wancan figaggiya kamar tsumman. Bata jima ba ta ce za ta tafi, mama ta ɗebo mata abinci kala-kala a cikin take away pack. Ta haɗo mata har da kasko da turaren wutan da aka yi aka tattaro aka kawo domin haɗon domin a bawa mutan biki. Har soro Mimi ta raka ta tana mata godiya, inda ta yi wa Mimi fatan alkhairi. 5 daidai aka tashi daga kiɗan ƙwarya aka fara shirin kai amarya. Mimi ne ta je ta sake wanka bisa umarnin Baba Saude, jikinta a sanye ta je ta yi sallar la'asar, babu zancen makeup, just powder kawai ta shafa a fuskanta da jambaki kalar pink da kwalli a idonta. Ya Fati ta miko mata atamfa super Sheraton ruwan milik mai kwalliyan orange da yarfe ruwan zuma a jikin shi. Ta saka riga da zanin nan, rigan tas a jikinta, zanin kuma singul ne babu komai a jiki. Ta yi ɗauri aka saka mata alkyabba ruwan milik shi ma mai kyan gaske. Iya gana ne ta kawo turare ta dinga bin sako da lungu na jikinta tana turara mata da shi, har sai da Mimi ta ji ƙamshin ya fara hawa kanta. Umman Tahir da Baba Saude su ne suka saka Mimi a gaba suka kai ta wurin mama domin ta yi sallama da mama. Tana zaune a falo cikin ƙawayenta, Mimi ta tsugunna har ƙasa tana hawaye ta ce mama, in na yi miki wani abu tun daga lokacin haihuwa ta zuwa yanzu zan so ki yafe min. Mama ta ɗago kai ta share mata hawaye ta ce ai babu abin da kika mini a rayuwa Mimi na, kawai dai na gama nawa nauyin ne da na riga na haife ki, na rene ki, na tarbiyyantar da ke. A halin yanzu kuma na samu nasarar aurar da ke, saura kuma ki je ki naki babban aikin ki na biyayya da haƙuri, sannan ki yi bautar Allah, ki miƙa lamuran ki ga Allah. Allah ya miki albarka ya sa mutuwa ce za ta raba. Aka amsa da amin. Baba Saude ta kama ta ta miƙe inda ta kubuce daga hannunta ta je wurin ya Fati da take zirga-zirga tsakanin ƙofar gida da bedroom ɗin mama ta tana sawa ana fitar da kayan garan da aka ware na Mimi ana sawa a mota. Daidai lokacin da ta fito daga ɗakin mama, Mimi ta zo da gudu ta tsugunna, madadin ta rungume ta zubewa ƙasa ta yi ta riƙe ƙafafunta ta ce ya Fati zan tafi.
Yafe mini, ki yafe mini ɓata miki rai da na yi, ki sa mini albarka. Nan Fati ta durƙusa har ƙasan ta sunkuya ta ɗago Mimi, ita ma idan ta cike da ƙwalla ta ce, na yafe miki Mimi, kuma babu abin da kika yi mini Mimi na, ni ma zan so ki yafe mini. Allah ya miki albarka, ya albarkaci aurenki, ya sa ƙarshen wahalar kenan, gidan zaman ki ce, Allah kuma ya sa baɗuwar haka mu haɗu a suna. Mutanen falon da ke tsaye suna kallon ikon Allah suka amsa da amin. Abin da ya matuƙar ba su mamaki kenan, wato biyayyar da Mimi take wa Fati har ya kai haka. Mama kuwa kallon 'ya'yanta take baki ɗaya, guda biyu ne rak da take da su cike da alfahari. Ta saba da ganin hakan. Fati kamar ƙawa take ga Mimi, kuma kamar uwa take. Mu'amalar su abin na daban ne, amma in ta tashi ba da umarni ga Mimi, to za ka rantse da Allah ita ce ta tsugunna ta haifi Mimi, kuma Mimi kan yi mata biyayya. A nan aka fito da ita da ƙyar aka raba su, aka sa ta a motar da tafi kowace kyau da tsada a wannan gurin. Haka zalika kuma wannan shirin Ishak ne, yayin da kuma shi ke jan motar da amarya take ciki. Motoci ne aƙalla sun fi 10 a jere. 'Ya'yan babba kowace sai da ta shiga motar ta suma domin bin motocin nan don ganin motocin ƙawayen Mimi. Sai wadda Bature ya kawo motoci guda 20 ne da za a ɗebi mutanen da ke son zuwa. Motar da Mimi take ciki ita ce a tsakiya, 10 na gaba, 10 na baya. Gefen da Mimi take nan umman ya Tahir ne da Baba Saude. A gaban motar kuwa Baba Saude, inda ta ji Ishak yana cewa gidan Momi za mu fara zuwa fa, domin kuwa can aka ce a fara kai ta gidanta da ke Rijiyar Zaki. Inda aka je aka gama komai a ƙuryar ɗaki, aka gama komai, gyaran da aka saka shi aka yi abin da za a yi. Nan aka fara tafiya sannu-sannu a wurin, suna shiga fitila, suna tafiya kai cikin nutsuwa, alamar sun ɗauko amarya. Lokacin da aka kai kayan gara gida cike yake da su, domin su ma yau suke inin biki. Nan aka buɗe gate inda aka shigo, aka sauke kaya, aka jibge, aka kira Momi, ta kira yayar Daɗi, inda ta ga uban kayan gara ta dinga hamdala a zuciyarta ta haɗi da faɗin, Fatima ta fidda ni kunya, Fatima ta fidda ni kunya da wannan bajinta da ta yi. Haƙiƙa wannan ‘yar uwan tawa sai dai in sa mata albarka. Dadi na fitowa kuwa ganin uban kayan gara ne ya kira Bature a waya ya zo, duk suka haɗu akan kaya, kowa ya yaba, kuma hakan da suka yi ya nuna musu ba ƙaramar abin alfahari ba ne, kuma ba ƙaramar murna ba ne, ba ‘yar ƙananan mutane suka auro ba. Wannan ne yasa ya ji wani irin yanayi. Bature aka tambaye shi ya yake so a yi da kayan nan tun da shi aka kawo wa, ya ce ku yi duk yadda ya kamata kamar yadda yake a al'ada. Nan aka ba wa wadda suka kawo gara tukuici. Yayar Daɗi ne ta fara ware buhuhuna tana rabon su tare da cewar Momi ta kawo ledodi a raba kayan fulawar nan a bawa kowa nashi kamar yadda yake a al'ada, tun yana nan ba sai an yi wahalar bin gida-gida ba. Nan ya ɗebi, aka ɗebi dambun naman nan aka karkasa, inda ya ɗiba yana ci ya ce a raba komai amma banda dambun naman nan, a ware mini shi. Aka amsa da so. To suna nan a tsaye aka fara shigowa da motoci, alamar amarya ta iso. Bature na ganin hakan ya tura Audu ya zura da gudu ya yi ɗakinsa kai. Dadi ya tuntsire da dariya tare da cewar ja'iri, wai a hakan kunya kake ji? Nan aka yi wa Momi, aka damƙa wa Momi amanar Mimi kamar yadda ake yi. Momi ta ɗago da Mimi da take tsaye, ta yaye mata alkibbar kanta kai da take durƙushe, share mata hawayen da ta gani cike da soyayya ta ce, Mimi, kukan nan na menene? Gida fa aka kawo ki, Bature ɗan uwanki ne, yayanki ne, ni kuma fa mahaifiyarki ce, baki gane ni ba ne? Ragowar 'ya'yan gidan nan duk 'yan uwanki ne. In har kin fahimci haka to ki shiru Mimi. Nan ta kalli Baba Saude ta ce na karɓi amana, Ubangiji Allah ya taya ni riko. Ta ce da Mimi, Maryam, kowa na shaidar ki akan halin kirki da ibada, to ki kasance cikin himma da zalaƙa, ki koya wa mijinki, kin ji? Ki tarbiyyantar da mijinki kamar ɗanki, ki bi da shi yadda kike so gidanki yadda kike so ya kasance, ke za ki tsara haka. Allah ya baku zuri'a ta gari. Nan mutanen da suke gurin suka amsa da amin, har Daɗi shi ma da aka zo Sa ta a gaba ya mata nasiha mai ratsa jiki haɗi da sa mata albarka aka fito da ita. Baba Saude tana riƙe da ita da manyan ledodin da Momi da Daɗi suka ba wa Mimi, wai abin tukuici ne. Abin mamakin shine har da ɗauko ta zuwa gida gidan Momi. Daga nan gidan Momi aka sake ɗaukan bidiyoyi da ake yi, har mota aka saka ta da fatan alkhairi aka wuce da ita gida. Lokacin kuma an fara sallar magariba. Fati ta riga su gida isa gidan domin ita bata je gidan Momi ba. Motar Mimi ta ɗauka direct ta yi gidan Mimi da ita wadda da wata ƙawarta da kuma Yagana suka tafi. Kafin su iso, Yagana ta turare gidan da turare kala-kala da ko'ina, da ƙawarta da suka haɗu suka ƙara kimtsa gidan da abin da ke buƙatan gyara suka gyara. Tun daga kan makeken gate ɗin gidan jikin maƙiya ya fara sanyi. Harabar gida ta ci motoci sama da 10. Aka fito da Mimi da masu ɗaukar bidiyo suna nan a gaba ana ta ɗaukanta. Duk tako da ta yi sannu-sannu. Tuni an ɗaure gidan, an ɗoru zuwa cikin gida domin kashe ƙwarƙwatan ido. Ta tsaya a daidai ƙofar falon shiga ne gidan ɗin inda su Baba Saude suna riƙe da ita. Ta sa ƙafarta ta dama ta karanto addu'ar tsari har sau 5, sannan ta sa ƙafanta na hagu. Ta fi minti 5 kafin ta ƙarisa addu'ar ta inda aka soma guda har cikin uwar ɗaki, har kan gado aka kai ta. Ma'aikatan Arewa 24 suna ɗauka ana biye da ita. Wani irin gado ne da ya sha adon furanni aka ajiye ta kan gado. Loko da saƙo na gidan sai da mutane suka dinga shiga suna kallon gida tare da yaba irin gatan da aka yi wa Mimi. Jikin maƙiya da mahassada ya yi sanyi, gida ya yi kyau ba kaɗan ba. Kaf ɗinsu babu mai gida na alfarma kamar wannan, kamar na Mimi. Ɗaki ma kuwa na daban ne da ke aiki ne na kuɗi. Duk falon gidan a ɗauke suke da hotunan Mimi da Bature na wajen kamu da na wajen Mother's Evening da kuma na wajen Momi. Saboda kuɗi kuwa har an wanko kowanne ya matuƙar yin kyau. Daga shi har ita murmushi suke, wani dariya suke. Jikin Rashida ya yi mugun yin sanyi da al'amarin Maryam. Ko ina ta fi kowa a gidansu, duk da akwai wadda mazajensu suka fi mijin Mimi kuɗi, to amma ita Allah ya bata na daban ne. Allah ne ya mata wannan ɗaukaka. Ƙiri-ƙiri anti ta kasa daurewa sai da ta fashe da kukan baƙin ciki ganin gidan Mimi. Lallai Fadima ta shammace su. Umma kuwa neman hanya ta yi domin ta silale ta gudu ba tare da ta jira motocin da suka kawo su ba su maida su. Kirjinta ne ke wani irin bugu saboda mugun baƙin ciki da hasada, inda ta ƙarasa gida saboda ji take kamar za ta faɗo daga kai. Dab da sallar isha'i kowa ya tafi, sai Fati da Fauza ne kaɗai da Farida suka rage. Fati ta ce wa Mimi, "Kukan nan fa ya isa haka, ki tashi ki alwala ki sallah." Take kuwa ta yi shiru, domin dama kukan ba wai nisa yayi ba, na gulma ne, domin ga mamakinta ta kasa kuka kamar aurenta na farko, duk da tana fargabar haɗuwanta da ya Bature a yau faɗan ƙarshe. Nan ta shige haɗaɗɗen toilet ɗin wadda yake a wanke kamar ɗaki, ta yi alwala ta fito ta haɗu da su, dukansu suka yi sallah, inda ta zauna ta yi askar ɗin ta haɗi da addu'a. Sai da aka yi sallar isha'i ta inda Fati ta ce, "Ina Fati, ina kayana?" Ta ba ta amsa da cewa, "Kayanki na gida wurin mama, an ce sai gobe da safe za a zo, tunda za ku wuce Abuja ne, kar a kawo su nan." Su Fati suka ƙara gyara gida, suka goge shi haɗi da komai da komai suka tattara, inda ta saki jikinta tana hira saboda ganin su har dare. A lokacin da ya Fati ta ɗauko wata jakarta, Wayo Allah, wata jarka ne mai ɗauke da rubutu na ruwan kankana na haɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil, ta mika wa mata ta ce, "Ki shanye ki bani roban nan." Babu musu ta shanye, ta ce da su Farida, "Mu je kicin mu ɗan gyara." Nan suka fice dukansu uku. Rabin awa suka ɗauka kafin su dawo, bata ji motsin su ba, hakan yasa ta fahimci wayo suka mata suka tafi suka bar ta ita kaɗai. Daga ita sai mai gadi. Tana cikin tunani ne ta ji shigowar motoci, ta yi saurin komawa kan gado ta maida alkyabbarta ta rufe fuskanta rub. Nan suka shigo su biyar suna dariya cike da nishaɗi, suna tsokanar juna haɗi da tsokanar ango. Nan suka zauna akan sofan da ke ɗakin ɗin, shi kuma gwanin isa a kusa da ita ya zauna. Ishak ya buɗe taro da addu'a tare da musu da nasiha mai ratsa jiki haɗi da zolayar juna cikin shaƙiyanci na abokai suka ce masa, "Ango, ka fi son dare." Dariya kawai suka yi suka ajiye ledodin da suka shigo da su suka fita. Ya yi musu rakiya. Bayan sun fita ne aka rufe gida. Gida ya shiru, tana jin hiran su Bature inda ke tambayar Ishak cewa Ba zai kwana a nan ba, ga ɗakuna nan. Wani abokinsu wadda ta ji ana kira da Abbas ya ce, ta ya za a yi ya kwana a nan ya ji ihun ya kwana a nan ya je ya ji ihun Maryam yau ta haɗu da tsohon goro? Wa zai ji ihun Maryam ta haɗu da tsohon goro? Nan suka sheƙe da dariyar shaƙiyanci. Mimi kuwa gabanta kamar zai fito saboda bugun da yake. Wannan maganan da suke yi ne take ya tsurar da ita, maranta ya wani irin ƙullewa. Nan ta ji Ishak na cewa, mu yi sauri mu tafi. Nan kuwa ya koma tare da cewar za su yi waya da bebin shi. Har gate ya raka su suka tafi, kana ya dawo. Tana jin shigowarsa gabanta wani irin mugun bugawa ya daku. Nan ya cire alkyabbar kansa ya zuwa wurin ya zuwa tazartin jikinsa na bulu na shadda, ya sunkuyo ya ɗago kanta haɗe da cire lulluɓin alkyabbar da ke kanta, ya zura wa fuskanta ido. Rintsa idanunta ta yi, fuskanta babu kwalliya sai dai ɗan ragowar jan bakin da ke lips ɗinta. Ta fi kyau a hakan babu kwalliyan ma. Ga abin sallar ta nan raɗam. Ya kai bakinsa kan leɓɓanta ya fara tsotsa a hankali. Tana cikin wani irin yanayi, don haka ta buɗe bakinta ya fara kissing ɗinta mouth to mouth karo na farko a rayuwarta. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka, alamun abin ya musu daɗi dukansu biyu. Mimi bata taɓa zaton haka kiss yake da daɗi ba, ashe shi yasa Turawa suka ɗauke shi da muhimmanci. Ta kau da kanta a hankali, ba wai don ta gaji ba, sai don kawai ganin rashin dacewar hakan, kar ya ga rashin kamun kanta daga fara kiss ta ƙi nuna mishi ba ta so. Ya miƙe a ɗan dibirbirce, wayarsa sai ta yi ƙara, ya fiddo ta ya ɗauka, da alama Ishak suke magana. Daga can ɓangare Ishak ya ce, na manta ban faɗa maka ba, idan ka sake ka nuna wa Mimi kai ɗin soko ne a wannan harkar, za ta rena ka, don baka san yadda za ka yi ba za ta rena ka, don ka san dai ita ta saba, saboda haka ka ɗauki note. Bature ya ja tsaki ya ce, banza, kana can kana shirmenka, a daren nan ma maybe zan yi wa Mimi ciki. Ishak ya ce, don Allah matsa soko, kana jin daɗin faɗar wannan maganan kamar za ka iya. Bature ya ce, sai da safe gwauro. Ya kashe waya yana dariya. Maganar da ya na cewar zai wa Mimi ciki a daren nan ne mugun firgita ta, don haka ne ya taɓa ta da nufin ya mata magana, ta sa wani ƙara wata sai da gidan ya amsa. Hakan kuwa ya tabbatar masa da ta ji abin da ya ce a waya. Ya sassauta muryarsa cikin lallashi ya ce, cewa fa lafiya Mimi, cewa zan yi ki sauko fa mu ci abinci. Ta ce, ni dai ka daina taɓa ni gaskiya. Abin da ya bashi dariya kenan. Ya ce to. Ya fita ya dawo da tire da ƙaramar wuƙa da kofi, ya zauna ya ware naman kajin nan da irin wanda aka musu wani gashi mai ruwa-ruwa, ƙamshin su kaɗai zai iya tabbatar maka da na musamman ne. Ya cika kofin nan da furar Habib yogurt, sai da ya yi ɗan jim juyin duniyan nan Mimi ta sauko su ci taƙi, duk da uwar yunwan da take ji. Ƙarshe dai ta murje kunyarta ta ce, ni ba zan ci ba sai ka yi alƙawarin ba za ka mun komai ba. Babu wani za ya ce, na miki alƙawari. Ba ta yarda ba sai da ta sa ya ci laya ya rantse, kana ta sauko. Nan suka ci naman kazan nan wadda ba ta da tabbacin bata taɓa cin mai daɗinsa ba kai tun da take. Nan suka ci ba kaɗan ba, da yawa. Inda suka fara ci ta fahimci fa tana jin yunwa. Ya mai da kayan kicin ya ɗauko musu ruwan fura, ruwan faro mai sanyi, ya ce ta je ta yi alwala. Nan ya je yau alwala, ya ja su suka yi sallah raka'a biyu. Suna idarwa ya juyo ya dafo kanta yana addu'a, wacce bata taɓa zaton ya iya addu'a ba, domin kallon jahili take masa akan ilimin addini sai dai na boko. Ya mata tambaya akan addini, ta zayyano masa jawabi kamar mai ba da lecture. Ta burge shi matuƙar burgewa. Ya fice daga ɗakin ya ce, ki jira ni ina zuwa. Ta miƙe ta yi tattaki kaɗan domin narka abincin da ta ci. A ƙarshe ta dire a toilet, ta samu brush da makilin ɗinta medium, ta goge bakinta tas, ta ƙara kuskure shi da kyau ta fito. Ta fito ta zauna gefen gado ne, ta ɗauki ruwan da ya ajiye ta ɗaɗɗaka. Ana zafi, gashi babu kayanta a gida balle ta canza. Ya shigo ɗakin sanye da singileti da wandon shaddarsa a jikinsa, alama bai zo da kaya ba. Ya ɗauki remote ya kunna AC, ya ƙure sanyinta. Ta je gaban madubi tana kwance ɗaurin da aka yi wa gashinta. Ya zo ta bayanta ya rungumo ta, suka haɗa ido a madubi, ya ce, yau ana zafi, zan taya ki cire sarƙar. Ya sa hannu ya cire mata sarƙar ɗin, ya maida bakinsa gurin ya sumbata, ya ci gaba da shinshinanta yana kissing na wuyanta. Ya kwance gashinta ya bazu yana wasa da shi, ita kuma ta cire ɗan kunnenta.
Tana ji ya ja mata zai ɗi riganta ya zuge mata tare da cewar, "Bara in cire miki, yau dai ana zafi, gashi ba mu zo da kayan bacci ba." Kunya ce ta kama ta lokacin da ta bayyana a gabansa daga ita sai brazier da zane a ɗaure. Ga brazier ma irin wacce samanta yake fito da fiye da rabin nono waje ne. Ya dinga kallon ɗamammen cikinta da bobs ɗinta ta cikin miro. Ya kasa cewa komai, ya kasa jurewa, ya juyo da ita ta fuskance shi, ya tsugunna daidai cikinta, ya sa harshen shi a ƙaramin ramin cibiyarta yana wasa da shi. Hannunsa kuwa yana gefen cikinta yana shafa shape ɗinta. In ta ce bata ji daɗin wannan abin da ya mata ba, ta yi ƙarya, sai dai tsoro ya hana ta jin, ya hana ta ta ba wa daɗin tasiri bare ya yi muhimmanci. Ta kai hannu ta ture kansa a hankali ta yi gaba, ko tako uku ba ta yi bai sake rungumarta ta baya haɗi da shafo ƙirjinta da suka fito ta saman bra. Ta rintsa idanunta, tsigar jikinta na tashi, ta juyo ta fuskance shi, suka ƙura wa juna ido. Bature kyakkyawa ne cikin kyawawan ma. Nan ta ji wani masifar soyayyarsa ya diro mata nan take, ji take kamar ta rungume shi ta maida masa da martanin abin da yake mata. Wata zuciyar na kwaɓantar duk cewa ba a yi wa namiji haka, ko da uwarku ɗaya ubanku ɗaya, gara dai ki kama kanki tukunna. Ya sunkuya, ya sunkuyo, ya cusa kansa a ƙarƙashin wuyanta, karan hancinsa a gashin da gashin bakin wai a jikinta, yana tsikarar jikinta. Kissing ɗinta ya fara yi ta ko'ina, yana cusa hannunsa cikin sumar kanta. Ita ma hakan ta cusa hannunta da nufin ta janye shi, amma hakan sai ya ƙara tamkar ƙara zuga shi kawai ta, sai numfashi yake saukewa. Daga ƙarshe dai ya ɗaga ta saboda ya fi ta tsawo sosai, sai da ta je daidai tsawonsa ya manna ta a ƙirjinsa, ya mata wani irin runguma yana shafa kwarin bayanta kamar ‘yar tsana. Haka ta yi lub a jikinsa. Ashe dai duk rungumar da yake mata a baya shafar fage ce kawai, wannan ce asalin runguma. Nan suka zube kan gadonsu wadda ya sha kayan ado, suna rungume da juna, yana shafa ilahirin jikinta kamar wani zautacce. Ta ɗan matsa daga jikinsa, ya kalle ta ya ce, "Bacci ko?" Ta gyaɗa kai. Ya rungumo ta tsam a jikinsa haɗe da cewa, "Good night." Wai nufinsa a hakan za su yi bacci kenan? Ta yi wa kanta tambaya. Ita dai bata saba ba, domin ita da Badaru in ya gama buƙatarsa da ita sai dai ya yi gefe ya kama bacci, ita ma haka. Bai taɓa rungumarta da sunan su yi bacci a haka ba, amma yau ga sabon salo daga yaya Bature, ya kankame ta, wai a hakan za su yi bacci. How? Ta juya masa baya ganin ya ƙi daina kai hannunsa kan ƙirjinta, amma da alama bayan ma da ta juyo masa bata tsira ba, kamar ma in gizo shi ta yi, don hannunsa kawai yasa yana shafo shape ɗinta. Tunda ta ga babu riga har izuwa tun daga wurin babu riga a jikinta har izuwa hips ɗinta. Ganin yana shirin yaye mata zani ne ta yi saurin juyowa ta fuskance shi, domin gara ma ya taɓa ƙirjin akan ya kwance mata zani. Nan kuwa ya ƙara rungumar ta, ya ɗora kanta akan ƙirjinsa mai cike da gashi. Gajiya ne kawai ya sa bacci ta yi bacci a wannan dare, ba wai don daɗi ba, domin kuwa bata saba kwanciya akan mutum ba. Shi kuwa baccinsa ya yi laƙadan, da zaran ta motsa zai ƙara rungumarta, har ta gaji ta yi baccinta. Al'amarin Maryam kenan, kashi na biyu da shida, wato 26. Wannan takaitacce kenan daga Maman Kairat. Duk da gajiyar da ta yi bai hana ta ana kiran sallan asuba ta tashi ba saboda sabo da haka. Ta miƙe, tashinta ne yasa shi ya farka, ya haske ta da murmushi. Ta ɗauki rigarta da ke gefen gado ta saka ta yi toilet. Jam'i ya ja musu suka yi sallar asuba. Bayan idarwa da sun yi raka'atayn alfajir ne suka yi asuba din, suka yi askar da addu'o'in da ta saba. Ta isa gurin da yake, ta sa gwiwarta a ƙasa ta gaida shi. Abin sai da ya matuƙar burge shi matuƙa, wato fa aure darajarsa daban ne. Ya amsa yana tambayar ta kwanan baƙunta. Bata da aikin yi domin duk tsaftarta gidan baya buƙatar gyara. Don haka ta je ta yi wanka ta fito fes-fes. Ta tarar da shi a zaune yana waya haɗi da cewa a kawo musu kayan da za su saka. Nan ta yi ƙasa da murya ta ce, "Na haɗa maka ruwan wankanka." Ya kalle ta cikin girmamawa ta, "Again kuma?" Ta yi shiru tana mamaki. Shi kuma tunani yake, wato har da ruwan wanka mace za ta haɗa wa mijinta. Shi fa auren nan fa daban ne. Ni fa ba bauta na kawo ta ki yi mini ba. Society ɗin da na taso a ciki, in za ka tashi har ma ka fita aiki matarka na gado a kwance in ba aiki take ba.
Da wannan tunani ya faɗa toilet, ta ɗauko handbag ɗinta wadda Farida ta bata ta taho mata da shi jiya. Allah ya so ta bata rabuwa da mai da kayan kwalliya, don haka ta yi amfani ta gama komai, ta yi amfani da su har da humra da body spray ɗinta. Tana tunani ita dai ba za ta ce Bature na son ta ba, domin bai taɓa furta mata kalmar so ba. Ta fi ganin tausayinta ne sa ya aure ta ko kuma sha'awarta. Amma duk da dai ta fuskanci haka, yana girmama ta da mutunta ta. Wannan shine abin burgewa na ya Bature. Bai taɓa nuna cewa baya son ta a gaban mutane ba, kuma ita ma bai taɓa nuna mata haka ba. A duk sanda suke tare da kowa yakan nuna ita ɗin bugun zuciyarsa ne. Wannan dalili yasa take ganin ko da ba zai so ta ba, to za ta yadda su ƙare rayuwarsu a haka in dai ba zai wulaƙanta ta ba. Ta yi kwalliyar ta tsaf, gida ce bata zana ba, ta mai da kayan kwalliyanta cikin jaka kafin a kawo musu kaya. Ta tuna ɗaurinta na ture ka gatsiya wadda ya ba wa gashinta damar ɗaurewa damar fitowa, wadda yake ɗaure damar fitowa, ya sauko har kafaɗanta. Kafin ya fito ta fice falo, ta kunna TV, ta kunna tashar Dubai One tana kallo, inda ya fito cikin kayansa na jiya sai kamshi yake tashi. Ya zauna a gefenta yana kallon ta, ta mishi kyau sosai. Ya kamo ta, ya ɗaga ta, ya ɗora ta kan cinyarsa, ya cire ɗan kwalin kanta yana shafa gashin kanta, ta kwanta lub lub a jikinsa. Ya ɗago da fuskanta ya kalli jan bakin da ta fenta bakinta da shi. Ya kasa haƙuri da jurewa sai da ya haɗa bakin su guri guda, da ke ita ɗin ma a halin yanzu ta fara sanin daɗin kiss. Babu musu ta fara tsotson leɓɓansa suka katame suna abu ɗaya, yana wasa da gashinta. Sun ɗauki lokaci mai tsawo kafin ya cika ta haɗe da zare bakinsa daga nata. Kunya ne yasa ta yi ƙasa da kanta, sai kwantar da kanta da ta yi a kafaɗunsa, hannunta ɗaya kuma yana dafe da saitin zuciyarta. Sun yi shiru dukansu, shi kan tunani yake ba Mimi ce fa mace ta farko da ya fara kissing ɗinta ba a rayuwar shi. Hasali ma duk macen da ya kasance da ita a time ɗin da yake a waje sai ya yi kissing ɗinta, domin su haka kamar shi ne sharaɗin soyayya a gunsu. Amma yau dai ya fi jin daɗin na Mimi, kuma ya ji baya ƙyanƙyaminta kamar yadda yake ƙyanƙyamin waɗansu matan. Wata zuciyar ne take ce masa saboda yaren ku ɗaya ne, addinin ku ɗaya, a wani ɓari kuma ‘'yar uwarka ce. 7 daidai Audu ya sallama a ƙofar falo. Mimi ta dinga yunƙurin miƙewa daga jikinsa, ya ƙi bata damar haka, ya amsa wa Audu sallama ya shigo, kafaɗarsa ɗauke da ɗansa Adil wadda ya ci sunan Daddy. Ɗaya hannun kuma riƙe da tea flask. Mai gadin gidansa na biye da shi ɗauke da kuloli. Mai gadi ya ajiye kayan hannunsa ya juya. Mimi kamar za ta nutse a ƙasa don kunya, shi kuwa ya yi mursus ya murtsuka wa idonsa toka yana amsa gaisuwar da Audu ke amsa masa. Cikin kunya ta ce, "Ya Audu, ina kwana?" Ya amsa da, "Lafiya lau, Anti Mimi, ya baƙunta?" Ta amsa tana sinne kai a ƙirjin Bature. Audu ya kalle shi ya ce, "Ba dai har kun shirya ba kenan, tafiyar safe za ku yi ƙarfe 8?" Ya ba shi amsa da cewa, "Tun ɗazu muka shirya, muna jiran Imran ne kawai ya kawo mana kaya. Na masa waya tun ɗazu." Audu ya ce, "To bara na je na sa Yasmin ta yi saurin shiryawa tun da kun shirya." Ya juya, Mimi ta ce, "A gaishe da Anti Yasmin, a ce mata ina mata sannu da aiki." Ta kalli Bature ta shigo fuska ta ce, "Ana ce min anti, ka sa ya zo ya gan mu a haka." Ya yi dariya ce, "So what? Ai sun fi mu rashin kunya da matar shi da kika gan nan, ko ina rungumar juna suke." Nan ta haɗa musu tea, ta zuba masu chips da kwai. Ita dai ba za ta iya ci ba saboda ba ta saba da breakfast da wuri ba. Tea ɗin kaɗai ta iya sha, shi ma saboda tafiyar da za su yi ne. Shi ma ba wani tea yayi ba. Ta haɗo ragowar abincin da kayan su ta jiya ta ba wa mai gadi kula a ɗame. Imran ne ya kawo musu kaya, ta karɓa ta je ta sa nata. Wani lace ne, sweet lace ne dark green mai adon milk da mayafinsa shi ma milk da takalmi milk. Tsadar leshin nan ba za ta hana a masa ɗinkin banza ba. Rafa aka yi masa na skirt. Ya sha kyau ba kaɗan ba, inda ya fito da hips ɗinta raɗam, ta ƙara kyau fiskan nan nata fes cas cas. Amarya suka ci karo a falo, shi ma ya shirya cikin baƙar kufta ɗinkin Buhari. Style ɗin ya yi kyau na ƙarshe, inda ya matso ya yaye mayafin kanta, ya ƙare wa ƙiranta kallo, ya jawo ta jikinsa ya rungume ta haɗi da shafo mazaunanta zuwa hips ɗinta. Ta ƙura 8 saura kwata a cikin mota a ƙofar gida cike suke motocin da za a tafi Abuja da su, abokanansa da motocinsu su ma da kuma cousin ɗinsu. Babu motar mace Ko ɗaya, saboda ba za su iya driving a garin Kano to Abuja ba. Don haka kowace mota mutanen da suke ciki maza ne masu ja. 'Yan gidan su Mimi kowace ta fito, babu wacce ba za a je da ita ba. Sun bar 'ya'yansu a gida wurin su mama, masu shan nono kuma sun taho da nasu da masu renonsu. Kowace mota mutum uku ne a baya, sai direba da mai zaman banza. Mazan sun haɗu guri guda a ƙofar gidan Audu. Alama suna shawarar yadda tafiyan za ta kasance ne na tafiyar Mimi, inda ta fito daga cikin motar Bature tana son ganin ya Fati. Fati da ke gaban motar Ahmad, ganin fitowar Mimi ne sa ta fito ita ma. Fauza da ke gaban motar Sunusi ita ma ta fito, suka ƙariso gurin Mimi. Sai fara'a take ta gaida su, wadda hakan ya sa na tattara ko matsayina nake cewa mu je zuwa littafi na gaba, shi ma fa tare suke, kar ku damu.